Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Sakamako, kashi na 15, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Real Abba Apex domin nishaɗin ku a koda yaushe. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Juyawa Suhan ta yi da niyyar za ta gaya ma Zara munana kuma baƙaƙen maganganu masu zafi. Don a lokacin har idonta sun ciko da hawaye don ɓacin rai. Ɗaga idon da za ta yi sai ta kalli Mom daga bayansu, ta harɗa hannu alamar tana jin su. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Darajar Mom Suhan sai ta mai da maganar ta ciki ta dukar da kai ƙasa. Sai ta risina kaɗan ta ce, "Sannu da shigowa, Hajiya." Ta juya za ta bar wajen, Mom ta ce, "Dawo nan, Suhan." Sannan ta ƙaraso ita ma dab don su Zara sun ganta da kyau. Zara ɗan ƙaramin tsaki ta ja ta kau da kai, duka friends ɗinta suka miƙe tsaye don gaida Mom. Amma Mom ba ta amsa gaisuwar kowa daga cikinsu ba. Fuska ba yabo ba fallasa ta ce, "Ku dakata min." Ta jawo hannun Suhan ta kawo ta tsakiya gaban kowa. Ta nuna Suhan ta ce, "Wannan ita ce Mrs. Suhan Shamud, mata ta biyu a wajen ɗana Majid, wato mijin ƙawarku Zara. Abin da yasa nake gaya muku saboda ni kamar uwa ce a gun Zara da kuma ita Suhan ɗin. So dukansu daidai suke a gidan nan, ya kamata ku sani. Sannan kuma nan gaba in har kun san za ku zo gidan nan don ku yi rashin ɗa'a a nan gidan, to ku yi haƙuri. Daga yau zan zana layi, ba na son wani ya sake kawo min ƙafarsa nan gidan. Idan ita Zara naku ba ta da hankali da za ta sanar da ku haka, to ni ina da damar da zan sanar da ku, domin ba zan ɗauki wannan shashancin a gidana ba. Fatan kuma dukkaninku kun ji ni da kyau." Mom ta faɗa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali tana bin su da ido mai ɗauke da kwarjini tare da dakewa. Suka yi tsuru-tsuru da ido, kowa ya durƙusar da kai ƙasa. A zage cikin jin kunya banda Anisa da ke matsa ma Mom harara ta gefen ido. A lokacin sosai ran Zara ya ɓaci, sai ta fara ƙunƙuni tana cewa, "Ni na gaji da irin waɗannan. A gidan nan kowa sai ya takura a rayuwata, ni kan bai san me na tsare wasu ba." Mom na ji amma bata amsa ba. Shaidi ya ɗan gyaran murya ya ce, "Ki haƙuri madam, don Allah don Annabi ki karɓo haƙurinmu da muke baki." Momi ta ɗan yi murmushi ta ce, "To shi kenan. Yanzu idan ba za ku damu ba za ku iya tafiya yanzu." Mom ta ɗan musu nuni da hanya tana murmushi na ƙarfin hali don kuwa ranta ɓace yake matuƙa. Wani irin firgitaccen ihu Zara ta daka tana cewa, "A kan me? Ba wanda zai tafi daga nan." Ta sauri ta sha gabansa Ahmad har tana haki. "Kamar yadda kuka gani, wannan fatin nawa ni da gidana, babu wanda ya isa ya hana ni abin da nake so." Ta faɗa cikin faɗa kamar za ta bugi Mom. Ba ta yawo ne ba Mom ta ɗauke ta da wani makahon mari mai ƙara, sai da kowa a wajen ya razana. Buɗe baki Ahmad ya zai yi magana, Mom ta dakatar da shi ta ce, "Please." Ta sake musu nuni da hanyar waje, alama su fice mata daga cikin gida. Bakin kowa shiru ya yi ya fice. Har suka fita Zara ba ta ɗago kai ba, hannunta na manne a kan kuncinta. Suna fita ta juya a fusace za ta haura sama, Mom ta daka mata tsawa ta ce, "Dawo nan, ban gama da ki ba." Don dolanta ta dawo ta tsaya, wanda ya daidai da shigowar kaftin, shi ma fuskarsa ta wani irin yamutse ya iso falon.
Saboda a hanya suka gamu da su Anisa, wanda ba abin da suke yi sai zage da zage da masifa. Ya musu magana, wasu ko kula shi ma ba su yi ba, suka wuce abinsu. Waya dole suna taya Zara fushi. Ganin su cirko-cirko ya sa shi tsayawa yana bin su da kallo, bai ce uffam ba tukun. Mom ta ce, "Na ga kin yi kaurin wuya sosai, wato har ke ce za ki sa 'yar mutane a gaba ke da abokanki. Kina ci mata da iyayenta mutunci. Wai ke wacce ce a gidan nan ma na tambaye ki?" Zara tana shiru ta sauke kai tana huci. Kallon ɓacin ran Momi ke mata sama da ƙasa. Auren sadaka ko bauta ko? Me isa ke ba za ki tattara kayan naki ba? In ya so sai na biya ki duk abin da kike so. Momi ta maimaita mata kalmar da ta faɗa ma Suhan ɗazu. What nonsense Zara, wato ga ki irin ke 'yar gidan masu arziki ko? Mom ta ja tsaki. Daɗinta dai na san asalin balbela, don haka bata isa ta ce daga Masar ta fito ba. Nan Zara ta ɗago kai a hargitse za ta ce wani abu. Har jikinta na rawa mom ta daɗa dakatar da ita ta ce, "Kuma ina gargaɗin ki daga yau kar na sake jin kin kirawo sunayen iyayensu a cikin hidiman shashancinki. Don ke baki san darajar naki ba. Aka ce miki kowa haka yake ne? Ke yanzu baki ji kunya ba gaba ɗayanki? Ke yanzu baki ji alamar zubewar girmanki a nan ba? Me ta taɓa miki da zaki na zagin ta haka? Wace ce ki? Wace irin shashasha ce ke, ina tambayar ki? Wai me kika ɗauki kanki ne Zara? Na san fa ke ba komai ba ce illa mata a cikin gidan nan." Mom ta faɗa tana binta da wasu mugayen kallo. Take Zara ta fara hawaye. Bata ɗago ba nan kaftin ya ɗan gyaran murya ya ƙaraso gaba dab da su. Ya ce, "Mom, ki yi haƙuri." Ya juya ya kalli Zara. Fuskarsa a ɗaure ya ce, "Me yake jira a nan? Ba za ki ba da haƙuri ba ne ko me?" Cikin kuka ta ce, "What? Allah ya kiyaye, ba zan yi ba. Sai dai a kashe ni a gidan nan, ba zan ba kowa haƙuri ba. Ba dama kenan yarinya ta yi min laifi na mata hukunci, don an raina ni sai ana mari na." Kuka ta ci gaba da yi. Yana jin ta sai da ya juya cikin kwanciyar hankali ya ce, "Ni dai bana son jin wata magana a nan, haƙuri kuma dole za ki bayar yanzu." Ita ma ta yi masa shiru. Kamar daga sama ta ji an daka mata tsawa ya ce, "Yanzu yanzun nan." Sai da ta tsorata amma taurin kai ya hana ta bin umarninsa. Mom ta ɗan taɓa baki ta ce, "Ƙyale ta son, me zan yi da ita bare haƙurinta? Bayan ina da wacce take ganin mutuncina da girmana a gidan nan. Za ta iya zuwa can ta ƙaraci shashancinta, amma na yi miki alƙawari." Mom ta mai da kallonta cikin kakkauran murya mai ɗauke da fushi ta ce, "Fim na sake jin kin faɗi a kan yarinyar nan ko kin faɗa mata sai na yi miki tatas a gidan nan. Sannan kuma ki daina tunanin wannan shashancin da kike. Shiru ake miki, tunda abin da kika zaɓa kenan mu je zuwa." Mom ta ja ta juya za ta bar wajen. Kaftin bai ce komai ba saboda ran shi a ɓace yake a lokacin. Wai har shi ne zai ce Zara ta ba wa mahaifiyar shi haƙuri ta ƙi. Wannan abin na rainin ya yi yawa. Kafin ma ya gama zancen zucin nasa sai ya ji Zaran na cewa, "Ke ma za ki iya tafiya go to hell ɗin kamar yadda kika gaya min. Wallahi kuma wata ta yi min a gidan nan sai na gyara mata zama." Juyawar da zai yi ko kallon ta bai yi ba da kyau ya ce, "Haka ne? To shi kenan, ki fita daga gidan nan yanzu yanzun nan. Ki fitar min a gida na ce." Wani dum ta je ƙirjinta sai da ya buga, jikinta ne ya soma rawa yana girgiza. Da kansa jin haka ya sa mom ta dakata ta ɗan juyo. Wani tsawar da ya ɗaga wa Zara ne hatta mom sai da ta girgiza. Kuka Suhan ta fashe da shi don tsoro, da gudu ta saɓule ta bar wajen. Mom ta iso da sauri ta ce, "Son," ta riƙe shi saboda ta san in ran shi ya ɓaci ba shi da control. Cikin wani irin yanayin muryar shi ya ce, "Mom, ki ce ta fitan min a gidana yanzun nan.
Ba na son na sake ganin ta gani na biyu, in ba haka ba za ta yi nadama a ciki. Tsoro ne fal cikin Zara, ta rasa abin da ke mata daɗi. Wayyo Allah, na shiga uku, na ɗebo ruwan dafa kaina. Ta faɗa a ranta tana jimami. Gaba ɗaya ta manta a kan mom ɗinsa baya ragawa ko ma wane ne, kuma ba zai ɗauki raini ba. Ganin Efa da gaske yake sai ta bar masa gida ya sa ta juya cikin sigar fushin ƙarfin hali ta fita. Duk da hakan mom bata ji daɗi ba, ita dai ta san Zara ba ta da hali, amma ba ta son abin da zai kawo matsala cikin gida har cikin zuciyanta. A nan mom ta zaunar da shi don ta san in ya tafi haka akwai matsala, zai iya rubuta ma Zara saki. Ta tabbata don alamu sun nuna a cikin yanayin shi. Ta ce, ka kwantar da hankalinka my son, ni fa ban ɗau abin da tsanani ba, don haka ka kwantar da hankalinka, ba na son ɓacin rai. Ya ce, ta yaya zan iya kwantar da hankali momi? A ina inuwa ɗaya da macen da ba ta girmama ki? Hauka take yi ne? Ta je kawai, ni na gaji da ita, in ta je can aka koya mata tarbiyya sai ta dawo, da ni ba zan iya jure wannan ba, ya ishe ni haka. Mom ta ce, no, ai ba a yanke hukunci cikin fushi. Na sani cewa ba daidai take ba, amma ka saurara haka. Yanzu ka tafi ka je ka huta kai bacci, gobe za mu yi magana. Haka mom ta lallaɓa shi ya tafi ɗakin shi. Amma tabbas dama ya yi niyyar buga ma Zara saki ko ɗaya ne don ta san ba wasa yake ba. Amma maganar mom ya sa shi kawai ya kintsa ya kwanta bacci dole ya sa kanshi. Sauran matan da ta shige ɗaki take kuka, ita kanta bata san me yasa take yin kukan ba. Da ƙyar ta lallaɓa ta sama ma kanta sauƙi har bacci ya ɗauke ta. Ƙarfe 10, ƙarfe 11 saura minti 4 a cikin hotel room, Zara ta kasa tsaye ta kasa zaune, hankalinta in yayi dubu ya tashi. Ta dafe kai cikin bugun zuciya ta ce, wai har yanzu momi ba za ta gama meeting ɗin ba ne? Ina son na magana da wani. Ina son na magana. Ta yi wurgi da glass cup na ruwan sanyin da ke hannunta. Ta sake maimaitawa tana je ka dawo a ɗakin. Cikin 'yan sakanni 3 wayarta ya buga ƙara, video call ne, ta ɗauka da sauri. Jin murya Hajiya Rabi'atu bata ma tsaya ta kalle ta da kyau ba ta fashe da kuka. Ta ce, momi na shiga uku, kaftin ya ce na fitan mai a gida, ya kore ni. Daidai sai ka ga kamar abin kamar bai wani dami Zaran ba, amma a zahirin gaskiya tana cikin babban tashin hankali. Dakata Zara, momi ta daka mata tsawa, bata koda mata halin da ta shige ciki ba. Ta ce, ki yi min shiru da kukan banzan nan, ki yi min cikakken bayanin me ya faru. Zauna ina jin ki, Hajiya Rabi'atu ta mata oda. Ba musu Zara ta zauna bakin gado riƙe da wayar nan ta kwashe labarin yadda suka yi ba kunya ta faɗa ma mominta. Cikin kwati tana cewa, Momi, ina zan samu garkuwar da nake nema na cimma burina in ya rabu da ni? Kin san ina buƙatar Majid a rayuwata. Har fa na fita a familinsa zan rasa daraja sosai a kasuwancina da sauran harkokina na nan gaba. A gaskiya ba na son na fita a familin Shamud. Please momi, ki taimake ni. Ina buƙatar taimakonki domin na koma wajen miji. Sauke ajiyar zuciya mom ta yi ta ce, na gane kuskurenmu amma ba komai. Tunda an yi 'yar fito na fito sun nuna suna da iko, ni na san yadda za mu yi da su. Ki nutsu ki saurare ni da kyau. Dan idan kika je kika kwafsa Zara, ke ce kika yi wa kanki. Sai dai ki je ki sake kwana a gadon aljanu kamar yadda muka yi kika samu soyayyarsa har aka yi aure. Ta ce, no momi, ni gaskiya ba na son wannan, zan yi duk abin da kika ce ko ma me. A ranta ta ce tab, ita kaɗai ta san wahalar da ta sha a hannu, don haka ba za ta iya kwana a gadon aljanu ba. Amfanin da suka yi da jikinta sai da ta yi wata guda tana yin magani domin ta samu sauƙi aka samu biyan buƙata. Wa iyazu billah, Allah ya shirye mu.
Momi ta ce, "To daga yanzu za ki sauya kalar takunki a gidan. Kin san me ake nufi da zamba cikin aminci?" Da sauri Zara ta gyaɗa kai. Momi ta ce, "Ya yi kyau. Daga yau kar ki sake nuna waccan halayen naki a fili. Ki yi kamar kin shiryu don haka. Kuma ban ce ki dinga yin ladabi yadda za su zarge ki ba. Don haka a haka ne za ki samu ki ci ubansu har ki cimma burinki." Nan ma Zara ta ce, "To. Gobe da safe ki koma ki fara aikin da na sa ki. Ina fata za ki nuna min wayewarki wajen amfani da tarbiyyar da na baki. Zara, kar ki bani kunya, sannan kar ki sake kira na sai in kina da labari mai daɗi." Nan ta katse wayarta. Na nauyin ajiyar zuciya ta sauke ta mai da kanta kan filo kusan awa 3 tana juyi tana haɗa yadda za ta ba da kowa mamaki. Sabon yanayin tsarin nata, wanka ta shiga ta kintsa. Daga nan ta haura saman gado ta yi baccinta. Ƙarfe 6:30 daidai mom na zaune tana azkar ita kaɗai a ɗakinta. Zara ta yi sallama wanda ya sa mom saurin ɗagowa da jin baƙon kalmar da ke fita a muryar da ya bugi kunnenta. Sanye take da doguwar riga light purple yau kam har da ɗaura mayafi sumsum ta raso kamar ba ita ba. Mom kam ba abin da take illa binta da ido. Ta ce, "Zara, lafiya ko na ganki?" Mom ba ta ƙarasa ba ta zube gwiwanta a ƙasa kusa da ita ta fashe da kuka ta ce, "Ki haƙuri mom, na san na yi miki laifi, ki yafe min. Wallahi sharrin shaiɗan ne. Na yi fushi ne sosai, amma don Allah ki yi haƙuri. Wallahi da abin da kike so shi zan dinga yi, ba zan sake saɓa miki ba, ki yi haƙuri, na yi kuskure." Ta ɗan jingina da ƙafar momi sigar tausayi. Mom ta bi ta ta shiga ruɗanin zuci, anya wannan Zara ce? Amma sai ta ɗan fuske ta ɗago ta ce, "To shi kenan, share hawayenki. Dama abin da kawai mijinki yake buƙata kenan ki ba da haƙuri. Abin da kika yi jiyan ba daidai ba ne. Ita ma waccan 'yar uwarki ce kuma tana da haƙƙinta a gidan nan kamar yadda kike da shi. Ni ba zan hana ki yi duk abin da kike so ma rayuwanki ba ke ma. Ai 'yata ce. So please, don Allah ki rayu a gidan nan cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya." Zara ta gyaɗa kai sigar makirci ta ce, "Haka ne, na gode momi." Mom ta ce, "To ya wuce, tashi ki zauna. Na yi farin ciki, ba zan ɓoye miki ba, yau kin bani mamaki Zara. Kuma ina fatan da haka za ki miƙe. Kin ga ba wanda ba zai baki kimarki a gidan nan ba, ke ce babba, kar ki manta." Ta ce, "Haka ne mom, to ki ce masa ya yi." Sai ta sunkuyar da kai ta kasa amsa ƙarasawa. Mom ta dafa ta ɗan dame ta ce, "Ki magana mana, kar ki damu, ai na ce komai ya wuce ko. Allah ma da kansa yana farin ciki da wanda zai masa laifi sannan ya yi sauri ya tuba. In ya gane, kar ki damu, Majid ba zai hana ki zaman ki ba in dan shi ne." Ta gyaɗa kai kalar tausayi ta ce, "To mom." Daga nan hira kaɗan mom ke janta da shi. Zara a ranta gaba ɗaya wani irin baƙin ciki take ji, amma ya ta iya. Ta sa rai za ta cimma burinta a kansu. Ƙarfe 7 daidai Suhan lokacin ta kintsa aikin kicin da shike ba wani yawa ne da shi ba, dama gashi ba ita kaɗai ba ce. Tun asuba take tashi, ragowar ɗakin kaftin ne yanzu sai ta haura sama zuwa ɗakin shi. A hankali ta ɗan tura tare da yin sallama kamar yadda ta saba, sai dai sosai zuciyanta ke bugu bisa la'akari da abin da suka faru a gidan jiya saboda ita. Bata gan shi a kan gadon ba sai ta yi hamdala da sauri ta janye kwamfutansa gefe. Ta shiga lailaye gadon tsaf-tsaf tana gyara mashi. Ƙaramin hijabi ta sa sai riga top fari da siket, tana gamawa ta kimtsa ko'ina. Ta gyara tsayuwan throw pillow ɗin a kan chairs ɗin komai da komai. Jin ƙananan motsi ya sa ta tabbata yana bayi ne. Sai ta yanke hukuncin ficewa, in ya so daga baya sai ta dawo ta ƙarasa. Shi kam tun da ya kammala wankansa ya dai tsaye yana kallon kanshi a jikin mirror saboda kwana biyun nan baya gane kansa kwata-kwata. Ya sani wani abu yana bashi haushi amma ya kasa gane meye ne.
Guda ɗaya Zara ce ko Suhan, ko tsinannen zaman da yake yi na buƙata amma ba ya samun abin da yake so. Ya sani sarai Suhan ce a ɗakin, tana sa hannu jikin handle ɗin ƙofar za ta fice ta ji an ce, "Waye a nan?" Da kakkauran murya sai da ta ɗan razana cin in'ina ta ce, "Ni ne, na zo aiki ne." Ɗan shiru ta ji yayi, daga bisani ya ce mata, "Shigo ki same ni a nan." Wani dum ta ji a kunnenta lokaci guda, in je in same shi kuma a bathroom saboda me? Ta kai minti 5 tana tsaye cikin ruɗani, shi kam ko ƙara tanka bai yi ba. Da haka ta yi shahada zuwa bakin ƙofar, ta sa hannu sai carab ta faɗa jikin shi. Ga santsi don dolensa ya jawo ta suka yi gefe kafin ya sake ta. Kunya haɗe da tsoro yake damunta saboda ga shi sai towel, ga ruwa a kan ƙirjinsa bai gama tsanewa ba, alamar bai daɗe da kammala wankan ba. Sai rakuɓewa take yi tana jan jikinta gefe, tana daɗa sa shi cikin wani irin yanayi. Bata ankara ba ta ji ya jawo ta sai da ya ci kwikwiya ƙaramin hijabinta. Wato ke in kika buge mutum bakinki baya iya ce masa sannu ko? Kicin kishin ta shiga yi don kar ya shaƙe ta da hijabin. Ba shiri ta ji ya fincike gaba ɗaya hijabin ya jefar, jikinta ya soma rawa ta duburburce. Ɗaga idon da zai yi sai ya ci karo da shape ɗinta. Tsigar jikin shi ya ɗan motsa saboda gaba ɗaya wani iri yake ji. Ta sunkuyar da kai sai ya fuske ya ɗago fuskarta ya matso ƙaramin lips ɗinta. Yana kallon ta ya ce, "Kin maida ni mahaukaci kenan ko? Ina magana kin min shiru." Wani dauriya ne ya zo mata, ba ta yi kuka ba amma sai ta sa hannu a kan nasa ɗaya saboda ya matse mata baki, alamar ya sake ta za ta amsa mishi. Wani yare yake ji har tsakar kanshi, jin laushi da taushin hannun nata. A sulalai sake ta ya juya don nema ma kansa control yana cewa, "Ni ba tsayuwa na kira ki ki zo yi min a nan ba. Wanke min wannan zaki." Ya nuna mata boxers da ya zuba yanzun nan. Alamar yanzu ya cire su gaba ɗaya, guda huɗu farare ƙal, tsakanin rana zuwa safiya ya sa su. Bata motsa ba, cikin sanyin murya ta ce, "Ka yi haƙuri na buge ka." Nan ma sai da ya ji tsigar jikin shi ya tashi. Ya mata shiru, ita ma bata tanka ba, ta dawo gefe da shi dab ta shiga wanke masa kayan cikin sanyin jiki da ƙwarewa. Tana yi tana sata kallon shi sai da ya karanci bidirin tsiyar nashi. Ya koma ɗaki ya bar ta a nan ta samu damar wanke toilet ɗin ta gyara tsaf ta fito don ta shanya masa kayan nasa. A close line suka ci karo da mom a bakin ƙofa. Da sauri ta sunkuyar da kai ƙasa, gashi babu hijabin a jikinta, wani kunya ne ya lulluɓe ta. Ta rusuna ta ce, "Ina kwana Hajiya?" Mom ta yi murmushi ta ce, "Lafiya lau Suhan, yauwa kawo kayan nan ki koma ki ce masa ina son ganin ku ku duka." Mom ta karɓi kayan ta juya da niyyar ba da mai aiki ta ƙarasa. Yana kan ƙoƙarin sa bel ɗin wandon shi ne ta sake buga sallama. Gyaran murya ya alamar ta shigo, ta ɗan rusuna ta ce, "Hajiya ta ce wai ka zo, tana son ganin ka." Ya ce okay, ya kau da kanshi. Ta riga shi isa wajen mom ɗin, daga baya ya zo lokacin ya shirya tsaf. Ganin Zara ya ba shi mamaki, Suhan kam ko a jikinta. Mom ta yi musu nasiha, a nan ma Zara ta ba shi haƙuri kamar da gaske. Mom ta ce, "'Yata Suhan, sai ki bi antinki sau da ƙafa ku ci gaba da haƙuri da juna." Ta ce, "To Hajiya." Nan mom ta yi umarni da su tashi su tafi a barta da shi. Fuska ba yabo ba fallasa ya ce, "Akwai matsala ne mom?" Ta ce, "Eh, saboda akwai mana. Ba na son na yi magana a gaban kowa da kowa don kai ne babba a gidan nan. Majid, na lura kai ma fa kana da rawar da kake takawa wajen lalacewar zaman aurenka tun kafin a je ko'ina." Ya ce, "Mom, me na yi kuma?" Ta ce, "Ka min shiru. Ina magana da Zara ta faɗa min komai saboda kana hana ta ta yi aikinta." A ɗan birkice ya ɗago ya ce, Mom, wannan ra'ayina ne, please kar ki shiga ciki. Ta ce, "A'a, tsaya Majid, ai ka tauye mata haƙƙinta, please ka ƙyale ta ta zama abin da take so ta zama. Har an yi inviting ɗinta a wani babban kamfani a ƙasar nan, kuma ai na ga ba wani matsala ba saboda ba na jin aiki zai hana ku zaman aure. Zara tana da burin haka." Ya ce, "Eh, matsalar kenan mom, tana da burin yin hakan tun farko, to shi kuma zaman auren wa zai mata? Ko ni kenan na dinga zaman kaɗaici." Mom ta ce, "Waye ya gaya ma kwana za ta na yi a can ofis ɗin ne? Haba Majid, ba ka da wani dalili da za ka hana ta. A gidan mahaifinka na shiga memba na United Nation, ni ban ga wani matsala nan ba, in za ka ƙyale ta ka ƙyale ta kawai please." Nan ya yi shiru a ransa yana tunani, dama a ce mom ta san wace Zara ta ainihi, da ba za ta gaya masa hakan ba. Shi kam ya san in ya bar Zara ta faɗa wannan harka, shi da samun haƙƙinsa hala sai sau ɗaya a shekara, don shi kaɗai ya san abin da yake ji yanzu. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalam, kwana lafiya.